Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, masu alfarma, muna gaida kowa da kowa da yake cikin wannan wuri mai albarka, ko kuma muna gaida kowa da kowa da muke tarayya da shi a cikin wannan wurin mai albarka. Insha Allahu ta'ala yau kuma mun zo muku da wata hanya ta ainihin ilmul hikima, kuma insha Allahu ta'ala muna ganin hakan zai amfane mu baki ɗaya. Kamar yadda muke faɗa yau da kullun, yana da kyau ya kasance ɗalibi ya sanya mujahada, ya sanya tsananin ƙoƙari wajen samun ulumul hikima fi fanni a ruhan. Yana da kyau mutum ya kasance yana da waɗannan ilimai a cikin mu'amalarsa ainihin ta aikin makaranta, to hakan shine yake ɗaukaka darajarsa ko kuma a riƙa ganinsa da muhimmanci. To shi yasa duk ɗalibin da baya da waɗannan hanyoyi, to tabbas akwai rauni cikin ayyukan da yake yi na ainihin samun darajarsa a cikin mutane waɗanda yake cikinsu. A ba wai buƙatun mutane ba za su biya ba, a wannan kuma ilimi ne daban wanda zai ƙara maka girma bayan girman da kake da shi. To shi yasa yana da kyau a ce a kowane lokaci a malami ko ɗalibi ya sanya ƙoƙari wajen samun waɗannan hanyoyi, saboda daga cikin mutanenmu akwai masu zuwa, wani in ba burhan ɗinka ya gani ba, wani dalili kwakwara, to ba zai aminta da kai ba. Ko da ya cancanta ya aminta da kai, shi ba zai aminta da kai ba. Amma lokacin da ya ga wannan burhan ɗin, ya ga wannan hikima taka, to tabbas zai yarda da kai sosai da sosai. To irin haka sai ka ga mutum darajarsa tana karuwa kuma yana cikin waton aminci. Ba a samun yawan matsaloli irin haka da ake samu cikin 'yan uwa almajirai, kamar irin mutum ya zo wurinka ka yi masa aiki kuma buƙata bata biya ba, ya fita batunka da sauransu, ko kuma idan kun haɗu da shi wani wuri to zai nuna bai san ka ba. To wannan ba alfarma ba ce ta aikin makaranta. To idan har mutum ya da waɗannan ilimai, to hakan irin hakan duka ba zai faru gare shi ba. To a taƙaice dai za mu takaita ilimin da muka zo da shi shine ilimi na alƙalami, ilmul hikima na alƙalami, wanda idan mutum ya zo wurinka kana son ka kwatanta ainihin buƙatar shi da aikin da za ka yi masa, kamar buƙatar za ta yi ko ba za ta yi ba, ko kuma ka nuna masa wannan lamarin fa zai yi kai tsaye, ko kuma ka nuna masa yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa. To a taƙaice dai malamai suna danganta wannan ilimin alƙalami, ilimin hikima na alƙalami da wannan, wanda kuma sirri ne wanda yake maktumi, wanda sauran almajirai sun san da abin da ke cikin sirrin alƙalami. To a taƙaice dai ba sai mun tsawaita ba, wannan dai kowa ya gan shi kuma ya tabbatar da alƙalami ne na rubutu. To abu na farko, idan mutum ya zo wurinka ka ɗauko alƙalami haka akan buƙatarsa, to za ka ce masa ka tabbatar da alƙalami alƙalami ne wannan. Idan ya ce maka eh, to za ka karanta bismillah, sai ka ainihin ƙudurta abin da za ka ƙudurta, sai ka saki alƙalamin a cikin ruwan. To kaga alƙalamin ya yi tsaye. Sai ka sake ɗauka wani, shi ma dai kowa ya tabbatar da alƙalami ne, sai ka ce shi ma bismillah, bancin ka ƙudurta abin da za ka ƙudurta, sai ka sake shi, shi ma kaga ya tsaya. Bayan haka sai ka ɗauko na uku ko sama da haka, ka ce bismillah, sai ka aza shi. Kaga wannan ya faɗi. To yiwuwar cewa lallai buƙatarsa za ta biya, amma sai an yi da gaske. Saboda kwancin na farko na nuna cewa kamar aikin da za ka yi masa mumtajizin aiki ne, aiki ne wanda sai ka sa himma da ƙwazo za a samu nasara. To za ka sanar da shi haka, to tabbas zai yarda da maganarka. Amma idan ukun duka suka tsaya, to tabbas buƙatar za ta biya, babu wani kokonto tare da wannan dalili. Idan kuma biyu ne suka kwanta ɗaya ya tsaya, to fa lamarin nan fa wahala za a yi a ciki. In kuma Allah ya sanya muwafaka tashi, sai kuma a samu nasara, amma babu tabbacin cewa za a samu nasara idan biyu ne suka kwanta, in har da alƙalami uku ka yi aikin.
To tabbas idan biyu ne suka kwanta, to ai wannan aikin za a iya ce masa nahisin aiki ne. Amma idan biyu ne, wato idan ɗaya ne kwanta, kaga zai kasance aikin da za a yi mumtajizi ne. Idan duka sun tsaya, to aikin zai zama sa'idi. To a taƙaice wannan shine wannan hikima, kuma za mu yi sharhi akan wannan hikima da yadda mutum zai yi istimali da wannan hikima. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.